الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا هارون بن معاوية وهو كذلك. ها؟
Yahya bin Hammad.
قال حدثنا يحيى بن حماد عن أبي عوانة عن سليمان عن عمارة بن عمير عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله نحوه، عبد الله يعني ابن مسعود. قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال أخبرنا عبد الله بن محمد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبيه عن عبد الله بنحوه. قال عبد الله: إذا أطلق عبد الله في الكتب الستة المراد به عبد الله بن مسعود. قال عبد الله: أيها الناس، يا كوتا رمتاني، إنكم ستحدثون ويحدث لكم. Tabbas ku za ku kirkiro abubuwa kuma za a kirkiro muku. Fa'iza ra'aytum muhdathatan, in kun ga abin da aka kirkiro sabon abu ko bid'a, to menene magani? Yace fa alaikum bil amri al awwal, alaikum bil amri al awwal. Menene al amr al awwal? Ma sawa'an dabara ake so a yi ma addini, shubha ake son a kawo, turawa ne suka zuga mutane suna ba su abin da taimaka musu su duk abin da aka kawo. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce alaikum bil amri al awwal, sai a duba da yaya ake. Sa'annan kuma alaikum bil amri al awwal ɗin nan akwai kalma ta Imam Malik da take ƙarfafa wannan. Me ya faɗa? La yasluhu ya aha. Wannan ƙarshen al'umma ba abin da zai gyara ta sai abin da ya gyara mai farko. An fahimta? Sai abin da ya gyara na farkon. In ba abin da ya gyara na farkon aka bi ba, to ba an kama hanya kenan, sai in Allah kaɗai sai inda za a jadiri. Qala Hafsun: kuntu usnidu an Habibin ana bi Abdurrahman thumma dakhalani minhu shakkun. Qala akhbarana Muhammad ibn Salt قال حدثنا ابن المبارك عن ابن عون عن محمد قال قال عمر لابن مسعود. سيدنا عمر يفرى مع عبد الله بن مسعود يتي: ألم أنبأ أو أنبئت أنك تفتي ولست بأمير؟ An bani labari kai kana ba da fatawa, kai kuma ba kai ne shugaba ba. An fahimta? Saboda fatawa ta shugaban musulmai ce, sai wanda ya ayyana wane shine mufti, to ya zama shi ke da izinin yin fatawa kenan. An fahimta? To sa'an nan sai ce mishi: walli harraha man tawalla qarraha. Alharara tadullu ala su'uba kenan ko? Ma'ana walli harra karin magana kenan ya zamo walli harraha man tawalla qarraha, ay man tawalla qarraha, wanda ya jibinci al'amarin shi mai lagwada suka ji daɗi suka yi menene menene, in wahala ya zo a ɗora musu, a je a nemo su a ɗora musu. An fahimta? Shine mana walle harraha man tawalla qarraha. Waɗanda suka naɗi su ne malamai, waɗanda suka naɗi su ne shugabanni, waɗanda suke ana tafiya rayuwa. In abu ya rikici shi a nemo su, to ku taho ku zo. Man tawalla qar walle qarraha man tawalla qarraha. An fahimta? Babu ya ce wani babi. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن ابن مسعود قال، يتي أبلاي مسعود يتي: إن الذي يفتي الناس في كل ما يستفتى lamajnunun. Tabbas duk wanda ke ba da fatawan duk abin da aka tambaye shi, ce wallahi mahaukaci ne, bai san abin da yake ciki ba. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن هشام عن محمد عن حذيفة رضي الله عنه قال، يتي سيدنا حذيفة يتي إنما يفتي الناس ثلاثة، ya ce ai mutum uku suke fatawa, ɗayan mutane uku suke fatawa. Rajulun imamun awwalin, shugaba, wa rajulun ya'lamu nasikh alqur'ani min mansukh min al-mansukh, da malami da san an-nasikh wal mansukh. Qalu ya Huzaifata man zaka? To wane ne wanda ya san nasikh wal mansukh? Qala Umar Ibn al-Khattab. Biyu kenan, saura na uku, au ahmaq mutakallaf, ko wawa wanda ke dora ma kansa nauyin abin da ya fi ƙarfin shi. An fahimta? قال أخبرنا عبد الله بن سعيد قال أنبأنا أبو أسامة عن هشام بن حسان عن محمد عن أبي عبيدة ابن حذيفة قال قال حذيفة رضي الله عنه إنما يفتي الناس أحد ثلاثة، ɗayan mutane uku suke fatawa. Rajulun alima nasikh alquran min mansukhihi, malamin da ya san nasikh na alqur'ani da mansukh. Qalu wa man zaka? Suka ce to waye san wannan? Qala Umar Ibn al-Khattab. Qala wa amirun la yajidu buddan, da kuma shugaba wanda yake ba makawa sai yayi fatawa din. Au ahmaq mutakallif, ko wawa wanda ya dora ma kansa nauyin abin da ya fi ƙarfin shi. Thumma qala Muhammadun falastu bi wahidin min hazain, ce to ni ba ni cikin ɗaya daga cikin wayannan guda biyu, shugaba ko wanda san nasikh wal mansukh. Wa arju alla akuna thalitha, ina fata kan na zamo na uku, shine wa wawa. قال أخبرنا جعفر بن عون عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عبد الله قال من علم منكم علما فليقل به. Duk wanda ya san ilimi, ya san abu, ya faɗi abin da ya sani. Wa man lam ya'lam falyaqul lima la ya'lamu Allahu a'lamu. Wanda bai sani ba, in an tambaye shi ka ce Allahu a'lamu. Ina mana Allahu a'lam da Hausa? Eh? Allah shine masani ko Allah shine mafi sani? Eh? To abin da ka sani da wanda baka sani ban ka ce Allah shine masani ko mafi sani, ka yi laifi? Ka yi kuskure? Fa innal alima idza su'ila amma la ya'lamu, saboda malamin an tambaye shi abin da bai sani ba, qala Allahu azza wa jalla a'lamu, sai ce Allah shi an masani. Wa qad qala Allahu li rasulihi, Allah ya faɗa wa manzonsa, qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana min almutakallifina. At-takalluf laysa min adati al-anbiya'i, ba sa kallafa ma kansu, manzon Allah baya dora, baya kallafa ma kansa. قال أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا حميد عن أبي رجاء عن أبي المهلب أن أبا موسى رضي الله عنه قال في خطبته، أبو موسى يفدأ أتكين خطبة، من علم علما فليعلمه، duk wanda ya san ilimi ya karantar, ya sanar da mutane, falyu'allimhu nasa, ya sanar da mutane. Wa iyyahu an yaqula ma la ilma lahu bihi fayamruku min ad-din, ka shedin shi kada ya faɗi abin da bai sani ba, in ba haka ba zai fita cikin addini, zai yi kafirce kenan. Wa yakunu min al-mutakallifina, ya zama cikin waɗanda suke kallafa ma dora ma kansu abin da ya fi ƙarfin su. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن عطاء بن السائب عن أبي البختري وزاذان قال قال علي رضوان الله عليه، سيدنا علي يتي وبردها على الكبد، Idza su'iltu amma la a'lamu an aqula Allahu a'lam. Wa bardaha ala al-qabd, ala al-kabid, ma'ana bard sanyi kenan, al-kabid hanta. Yace kwanciyar hankali da sanyin rai shine in an tambaye ka abin da baka sani baka ce baka sani ba. Me yasa ya faɗi haka? Kana cewa baka sani ba, shikenan minti biyu uku wannan tsoro da kake su ce ai bai sani komai ba, amene ne, minti biyu ya uku ya wuce. Amma in ka faɗi abin da baka sani ba sai ka kwana kana tunanin ya za ka yi, me yasa ka faɗi haka, ya za a yi ka samu abin da za ka kare kanka, to sai ka kare kuma durmiya cikin bata. An fahimta? قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا شريك عن عطاء بن السائب عن أبي البختري عن علي رضوان الله عليه قال يا بردها على الكبد أن تقول لما لا تعلم الله أعلم. Yace kwanciyar hankali shine abin da baka sani baka ce Allahu a'lam. In aka ce Allahu a'lam, ko abin da ka sani in ka ce Allahu a'lam kai kuskure ne, to balle abin da baka sani ba. Duk darajanka da ilminka ka kai mala'iku ne da ya ce akhbir qalu la ilma lana. Me suka ce? La ilma lana illa ma 'allamtana. To me yasa su ba su a'a sai ka faɗi abin da yake akwai. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا عمير ابن عرفجاء قال حدثنا رزين أبو النعمان عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال إذا سئلتم أما لا تعلمون فاهربوا. إن أكا تنبيكو أبن بكسني بكو شيكا دا غدو كو غدو. قال وكيف الحرب يا أمير المؤمنين؟ Suka ce ya za mu gudu ne ya amiral mu'minina, ana tambayar mu mas'ala. Qala taquluna Allahu a'lam. In ka ce Allahu a'lam ka ruga ka shika da gudu kenan. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا جرير عن منصور عن مسلم البطين عن أزرع التميمي قال قال علي رضي الله عنه وبردها على الكبد ثلاث مرات. يجي وبردها على الكبد وبردها على الكبد وبردها على الكبد. قالوا وما ذاك يا أمير المؤمنين؟ Suka ce me kenan ya amiral mu'minin? Qala an yus'ala ar-rajulu amma la ya'lamu fa yaqulu Allahu a'lamu. Duk wanda aka tambaye shi abin da bai sani ba ya ce Allahu a'lam, ya samu kwanciyar hankali da sanyin rai da sanyin hanta. Kunyan kenan shine lokacin da ya ce ban sani ba, magana ta wuce, ya ji kunya kaɗan ya wuce. Amma in ya faɗi abin da bai sani ba, ya faɗi abin da ba daidai ba, shi ya sani ai. Ku ne ba ku san cewa bai sani ba, ai shi ya san al-insanu ala nafsihi basiratu, shi ya san bai sani ba, zai je kasa bacci. To me yasa na faɗi haka? To me yayi ta bincike ko zai samu abin da zai kare kanshi? To yanzu kuma zai kare shiga dawa, ya shiga daji kenan. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا فروة بن أبي المغراء قال حدثنا علي بن مسهر عن هشام بن عروة عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأله عن مسألة فقال وني تنبي أبلاد عمر وتتنبي سيتي لا علم لي بها، بن سني با، بن سني با. فلما أدبر الرجل قال ابن عمر، da mutumin wanda yake tafiya kama hanya, sai Ibn Umar ce ni'ma ma qala Ibn Umar, ma dalla da abin da Ibn Umar ya faɗa. Su ila amma la ya'lamu fa qala la ilma li bi. An tambaye shi abin da bai sani ba, ya ce bai sani ba. Ma dalla da wannan jawabi da ya faɗa. قال أخبرنا يحيى بن حماد قال حدثنا أبو عوانة عن مغيرة عن الشعبي قال لا أدري نصف العلم. Ban sani ba rabin ilimi ne. Ya aka yi ban sani ba ya zama rabin ilimi? Shi ma shi ne ma rabin ilimi ne. Ko ka sani ko baka sani ba, ka sani rabin ilimi, baka sani ba rabin ilimi. Ba haka ba ne ba. Man la yadri wa la yadri annahu la yadri Fajtanibuhu fa innahu man la yadri fa adra annahu la yadri. To wanda bai sani ba, bai san kuma bai sani ba, aka ce ku ne sace shi, shedani ne. Wanda bai sani ba ya gano cewa bai sani ba, to abin da yake buƙata a shiryar da shi zai fahimta. Haka ne? Shi yana cikin usulu mazhabil malikiya, alkitab was sunna wal ijma wa qawlu la adri. قال أخبرنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد الله العمري عن نافع أن رجلا أتى ابن عمر يسأله عن شيء فقال، wani mutum ya zo yana tambaya Abdullahi dan Umar mas'ala, sai ya ce la ilma li, ban sani ba. Thumma altafata ba'da an qaffa ar-rajul, da mutum ya ba da baya sai Abdullahi dan Umar ya waiga sai ya ce faqala ni'ma ma qala Ibn Umar yus'alu amma la ya'lamu faqala la ilma li, yani Ibn Umar nafsuhu. An tambaye shi abin da bai sani ba, ya ce bai sani ba, ya huta. Ba haka ba ne ba? قال أخبرنا محمد بن قال حدثنا جرير عن مغيرة قال كان عامر إذا سئل عن شيء يقول، عامر الشعبي إن أنت بيش وأنا أبسيتي لا أدري، بن سني با. فإن ردوا عليه إن أكساكي قال إني حلفت لك بالله إن كان لي به علم. Shi na ma rantsuwa, na rantsa da Allah ban sani ba. To me kake so in yi ƙarya in halakar da kaina? قال أخبرنا هارون بن معاوية عن حفص عن أشعث عن ابن سيرين قال يتي ما أبالي سئلت أما أعلم أو ما لا أعلم. يتي بندامو بان أنت بين أبين نسني كو بن سني با، لأني إذا سئلت أما أعلم قلت ما أعلم. Saboda in an tambaye ni abin da na sani sai in faɗi abin da na sani. Wa idza su'iltu amma la a'lamu qultu la a'lamu. An tambaye ni abin da ban sani ba sai in ce ban sani ba. Me laifin da ke cikin wannan? Ba komai, haka za ka faɗa. Amma lokacin da tambaya ta zo, shaidan sai ya zo maka. Eh? A ba to, ai ba da waya ba, an zo ne gaba da gaba. Sai ai me? A ce me? قال أخبرنا هارون عن حفص عن الأعمش قال ما سمعت إبراهيم يقول قط حلال ولا حرام. Ce ban taba jin Ibrahima yana faɗa cewa wannan halal ne ko haramun ba ne. Saboda me? Inna ma kana yaqulu kanu yakrahuna yatakarrahuna wa kanu yastahibbuna. Suna kin da sun malamai sun ki wannan, malamai suna son haka malamai, amma shi ya ce haza halalun wa haza haramun, ya ce ba zai sa kanshi cikin wannan ba. Wayannan fa da ake kira su manya-manyan malamai kenan lokacin su fa, zamanin su manyan malamai kenan a cikin ilimi da tsoron Allah. Babu taghayyurin zamani wa ma yuhdathu fihi wa ma yahduthu fihi aw wa ma yuhdathu fihi. Duk wa ma yuhdathu fihi wa ma yahduthu fihi nan biyu ne. Babin da ya zo cancanzawan zamani da abin da zai faru a cikin zamani in ya canza. قال أخبرنا يعلى قال حدثنا الأعمش عن شقيق قال قال عبد الله ابن مسعود يتي كيف أنتم إذا لبستكم فتنة يهرم فيها الكبير ويربو فيها الصغير. يا halinku zai kasance in fitina ta zo ta lulluɓe ku, babba zai tsufa, yaro kuma zai girma a ciki, to ya halinku zai zamo? Wa yattakhidhu hannasu sunnatan, mutane su ɗauki wannan fitina, bid'o'i su ɗauki wannan su ne sunna a cikin zuciyarsu har ga Allah. In ka taba wannan za ku yi tashin hankali.
Amma ka jefar da sunnar manzo Allah ko ina ba su damu ba. Kana taba sunnar sai su ka taba, ka taba, ka taba wani, ka taba wani. An fahimta? Duk abin da kake gani ɗin nan sai da aka ba da bayani, aka yi ma bayani, aka warware maka, aka faɗa ma ga yadda za ka yi. To amma sai kai ka zo ka ɗaya faro karatunka, in kai karatu ka karanta, ka zo ka karanta har ka kai Lahallari ko Ishmawi ko Izziya, duk suna koya maka tsarki, alwala, sallah, zakka, abin da suke koya. In ka kai nan sai ka tsaya baka wucewa. To a waɗannan abubuwa da yawa ba za ka san su ba. Ya za a yi ka san su ba? Za ka san su ba karanta ba. Shi yasa duk sa'an da aka zo ana karanta maka kuma sai kana jin su sababbin abubuwa, kana jin su sababbi. Yanzu abin da Sayyidina Aliyu ya fada, Sayyidina Bakar shine sabo, ko abin da Lahallari ya fada?
Abinda Lahallari ya faɗa.
Malam mai Lahallari da Lahallari shi duk shekarun su na da Ishmawi da Izziya da komene ne har Risala, wanda yake ba ƙaramin littafi ba ne Risala din, saboda Ibn Abi Zaid Kairawani da dadde ne, kuma ilimin ka karanta aqidar sa haka yi mamaki. Amma su ka saba, in ka ji wata magana da an ce Sayyidina Ali ya faɗa ko ne menene da menene ya haifi, sai kana ganin ai wannan baka taba jin shi ba. To baka bi inda zaka ji shi ba, ya za ka ji shi? Fa iza ghayyirat qalu ghayyirat as-sunna. Yake tambayar su, yaya halin ku zai kasance lokacin da fitina ta zo ta rufe mutane, manya suka tsufa a ciki, yara suka girma a ciki, mutane suka ɗauki wannan bid'o'i su ne sunna. In aka ce a daina sai su ce an canza sunna, an taba sunna. Sunnar su kenan ko? Tunda bid'a sunnar su ce, ba yadda za a yi bid'a ta zama sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Qalu, shi suka tambaye shi, wa mata zalika ya Aba Abdurrahman? Yaushe haka zai faru ya kai uban Abdurrahman? Ka qala, sai ya ce, idza kasurat qurra'ukum, idza kasurat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum wa kasurat umara'ukum wa qallat umana'ukum waltumisat ad-dunya bi'amal al-akhirah. In makarantanku suka yawa, kowa wannan zai iya karatu, wannan zai iya karantarwa, wannan zai kafa ƙofar gidansu, wannan masallaci unguwarsu, wannan ya naɗi, wannan ya fito ba naɗi, wannan ya kaza, baki ɗaya kowa malami ne. Ba haka ba ne ba? Amma qallat fuqaha'ukum, waɗanda suka fahimci addini sun yi kaɗan, sai an bincika, sai an nemi inda suke. To da ganin alama haka kaga an ɓata kenan, an kama hanyar ɓata kenan. Kowa na da iko magana, kowa na iya magana, kowa na da kaza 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 kaza. Ko gada yayi gidansu, ko a'a dora shi aka yi, ko menene da menene. Amma ba su da fikihu, ba su san addini ba, ma'ana fahimtar addini yayi kaɗa babu. Sa'an nan kasurat umara uku, shugabanninku suka yi yawa, ga sarki, ga fadawa, ga gwamna, ga fadar gwamna, ga shugaba, ga sunan da yawa baki ɗaya. Wa qallat umana uku, amma wannan yawan da kyar za ka samu amini guda ɗaya ko biyu ko uku ko 100 ko 1000 ko. Wa qallat umana uku, babu aminai, babu umana, kowa ya shiga magana ta kare. Saboda me? Kasrat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum. Waɗanda suke halatta musu, suke bara musu baya, suke faɗa musu ɗin nan, su ne wannan yayi karatu rabi, wannan ya fahimci kuskure, wannan yayi kaza kaza, wannan yayi kaza kaza, da an jawo shi sai ya faɗi abin da yake so, abin da zai daɗaɗa maka. An fahimta? To daga nan shine sai aka zo kasurat umara uku wa qallat umana ukum. Amintattu ba amintacce sai kaga da kyar za a samu ɗaya ko biyu ko uku cikin 100 ko 1000.
Don Allah, ya za a yi tafiya ta yi tafiya? Ya za a yi tafiya ta yi tafiya? Najeriya an ce talakar kasa ce, ta fi ko ina kasa. Turawa kansu sun san darajar Najeriya wajen arziki. Mai kujera na biyu, kujera ta biyu a Ingila, ya ce kuɗin da ake ɗebowa Najeriya ana kawowa, in an taba adadin wannan a cikin Ingila za ta durkushe, ba za ta iya tafiya ba, za ta daina aiki. Amma gashi ana nan, mai sa hula ya sa, mai hawar mota, kullum za a canza motoci, kullum za a canza, ana nan ana cin abinci har yanzu. Ana jin jiki? Allah, ana jin jiki. Me ya haifar da haka? Rashin aminci, rashin amana. Lokacin da kuke cewa ana jin jiki, ana mutuwa da talauci, ana wa'yansu, in kaga abin da za a ɗebo a wajensu, yaushe suka tara wannan? Yaushe suka tara wannan? Da ba yadda za a ce wane meloniya ne fa sai ɗan kasuwa, masu kamfani, masu mai, masu mai, masu mai. Dan siyasa ba mai kuɗi ba ne, ba kuɗi ya je nema ba. Kafin a ce mutum ya tara miliyan, ya zama miliyoniya, zai ɗau lokaci ana ta aiki, ana ta aiki, ana ta aiki. Amma yanzu kana mutum na ɗarewa kan kujerar da yake fama ɗin, yana ɗarewa ko chairman na local government ko gwamna ko wane ne da wane ne. Insha Allah ku gaji kasuwanci tun daga kakanninku har zuwa kanku, ya fi ku kuɗi. Zai fi ku kuɗi, saboda ku fama kuke yi a kasa, a sayar, a sau, a yi kamfani, a yi menene. Shi shekara ɗaya zai tattara kuɗin kasan baki ɗaya, mallakarsa ce. Duk faɗin ƙasar mallakarsa ce. Ya bayar da su kyauta ko? Sai ya bayar da su kyauta? Ya? Me? Sai taskace ya yi me? Ya yi me? Sayarwa ake, sayarwa ake. Ana bukatan kuɗi, sayarwa ake. Balle kasan da Allah ya mata albarka. Lokacin farko-farkon al'amurra, Rimi, Allah ya ji kansa, da ya yi abin da ya yi, ya ce an gama rabe Kano, sai dai ku je sama ku nemi filaye. Ashe ba abin da ya yi a cikin. Wane ya zo, wase ya zo, ba abin da bai yi ba. Muna karatu muka ce tun daga gidan rediyo har abbatuwa daji ne, a mai da shi wakafi ya zama na musulunci. Shi kenan muka ga ana ta gine-gine, har doka ba a gini kusa da haitan shi, jikin haitan shi ma aka gina har zuwa abbatuwa. Ba haka aka yi ba? Haka ake tattara kuɗi cikin buhu aka yi mishi da yamma daga kasuwar Sabon. Ya ci kuɗin? Ya ci kuɗin? Bai ci kuɗin ba. Bai ci kuɗin ba. Bayan shi wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, kowa zai zo ya iya abin da zai yi, sai ya tafi, sai ga wani kuma ya zo ya ga waɗansu wajejen ma ba a tabo su ba. Yasa duk abin da za ka taba sai ka taba ka gama Kano kamar ba a yi komai ba. To kasa mai albarka irin wannan kasa, a ce mutane suna ciki kuma suna wahala, asibiti ba komai, marasa lafiya ba komai, kaza kaza ba komai. Saboda me? Kowa yana buƙata ne ma kansa. Wa kathurat umana'ukum wa qallat umara'ukum wa qallat umana'ukum waltumisat ad-dunya bi'amal al-akhirah. To wannan ya shafi wa kenan? Waltumisat ad-dunya bi'amal al-akhirah. Kowa je karatun shi kaɗan, kowa ya zo ya samu ya zauna, kowa ya samu shiga wajen mai mulki, kowa ya samu shiga wajen kaza kaza kaza, ya je a faɗa masa komai da sunan addini. Kuma duniya ke cikin zukatan kowa, banda duniya ba abin da ke cikin zukatan. Kuma ka yi hakka gaji ba za ka wadatu ba sai in Allah ya wadata ka.
Saboda wanda ya tara dukiyar ya taskace shi ma talaka ne kaman ka, kai ne baka sani ba. Kullun nema yake yi, da ya ga wani abin kuma sai sheka a wajen. Kai da kake neman abin cefa ne baka samu baka shiga damuwa. Duk biliyoyin da ya tara, in ya nemi wani abin da zai samu miliyan 1 ciki bai samu ba, yana cikin tashin hankali da bacin rai. Waltumisati duniya bi amalil akhirah. Menene amalil akhirah? Menene aikin lahira? Duniya ana iya ɗaukan shakiyanci duk a nemi duniya, ana iya ɗaukan kazanta da shakiyanci duk duniya. Sai kai ka zo ka ɗauki ilimi, imani, ilimin addini, kana neman duniya. Don Allah ba kai hasara ba? Ka yi hasara wallahi, ka yi hasara. Sai ka zama kullum cikin talauci kake. Allah yana kallon ka, kana yaudarar mutane, kai na Allah ne, kai dan Allah kake, kai malami ne, kai menene da menene, kuma Allah yana kallon zuciyarka, banda duniya ba abin da ke gabanka. A lokacin da kake fushi kana magana kamar da gaske din, Allah yana kallon ka. Wallahi in aka mika musu duniya, imanin aqidar ma za su ɗauka su bayar su huta. An fahimta? قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن يزيد بن أبي زياد عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله. إن كجانشي عن علقمة babban almajirin Abdullahi dan Mas'ud kenan. An Abdullahi radiyallahu anhu qala kaifa antum idza labisatkum fitnatun yahramu fiha al-kabir wa yarbu fiha as-saghir idza turika minha shay'un qila turikat as-sunnah. Ya za ku samu kanku, ya za ku kasance in fitina ta zo ta rufe mutane, manya duk suka tsufa a ciki, yara suka girma a ciki? In aka ce za a canza sunna sai bid'a, sai su ce an taba sunna, ma'ana bid'a ta zama sunna kenan a wajensu. An fahimta? Amma ainihin sunna ba ruwansu da ita ba, su damu da ita ba. An fahimta? Qalu wa mata zalika, suka ce yaushe haka zai kasance? Qala idza zahabat ulama'ukum, malamai suka tafi, ya saura muna malamai ko, wa kasurat juhala'ukum, jahilci yawa, wa kasurat qurra'ukum wa kasurat qurra'ukum wa qallat fuqaha'ukum wa kasurat umara'ukum wa qallat umana'ukum waltumisat ad-dunya bi'amal al-akhirah wa tufuqiha li ghairi ad-din. Aka nemi ilimin ba don a taimaka ma addini ba, don a samu shugabanci, don a shahara, wane ce shi ne wane, wane su ce su ne wane, wane ce su ne kaza, wane su ce su ne kaza. Duk tallata kansu suke yi. Tallata. Ana tallata kai ne kafin kasuwar buƙata ta kai ta zo. In lokacin ya zo, in lokacin da aka ce za a yi zaɓe, 'yan siyasa su ma idonsu ya rufe, waye zai taimaka musu samu koda ƙarin mutum ɗaya ne? Eh? A'a. Ba ka sani ba ne ba? Dan siyasa jarinsa shine mai mutane. Shi yasa ƙuri'an limamin unguwanku da ƙuri'an karuwan unguwanku duk ɗaya da wajen ɗan siyasa, ba wanda ba a so. Ana so ko ba a so? Da mashayi da fasiki da menene da menene ana buƙatar abin nan ɗinsu. Su ma ake bi ana tattarowa. Eh, saboda sun fi yawa, suke waje, su waye taba zuwa ya ce ku zaɓe ni zan hana karuwanci, zan kore ku, zai menene da menene, za a ce za a gyara muku aikin ku. Ba haka ba ne ba? Wato fuqiha li ghairi dini, aka nemi ilimi ba dan a gyara addini ba, saboda a samu duniya kawai. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Qala akhbarana Abu Mughira قال حدثنا الأوزاعي قال أنبئت أنه كان يقال، ya ce an bani labari cewa da manya suna fadar cewa wailul lil mutafaqqihina li ghairi al ibada, boni tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda ke neman ilimi ba dan su yi ibada da ilimin ba, wal mustahillina al hurumat bis shubuhat, da waɗanda suke halatta abubuwan da aka haramta da shubha. Kada kira shi ka bashi abinci, ka bashi kuɗi, ka bashi fili, ko ka bashi kuɗi ya sai mota, ko ka bashi mota, ko ka bashi abin da duk abin da aka haramta zai zo ya kama shubha ciki ya halatta ma. Tunda abin da kake so kenan, in bai maka haka ba, ba za ku shirya ba, ba za ka bashi ba, sai ya maka ya karɓa ya tafiyarsa. Tun daga nan kuma ya shiga talauci kenan har abada. Tunda ya to wal aklu bis shafa'ati wal aklu bid dini. Ina mana al aklu bid dini? Akwai wani sharhin lahallari mai faɗi haka ta gefe, wani malami ne mai tsanani, ya ce ko carbi kai irin shirin waɗansu daban, ka zo wajen su ciniki ka riƙe irin nan carbin don su rage ma akalta biddini. Eh? Za ka je kasuwa sai abu sai ka riƙe irin wannan carbin, da sun ga alaman carbin sun san to ko kwandala suka rage ma, ya ce akalta biddini. Eh? Shiwa? Shi malama? A za ka shiga kasuwa ka san inda sai ka tsefe gemin ka ya tsatsaya sosai, ka bi wajen ahalin sunna, kana daga gemin ka. Wallahi akalta biddi. Eh? Eh? To me yasa ba kai ba a cikin gida? Eh? Yayi sayayya. Aha, malami baya zuwa wajen malamansa sayayya, neman gona yake yi noma kuma a hana. A hana. Haka muke noma muke, sai kai in akwai abinci gida shikenan. Abadan ba za ka aiki almajirinka ba, ba za ka ne tsakanin kai da kowa sai dai ranta min kaza in na samu in dawo maka da shi. Ko manzo Allah ya karɓi ba shi ba haka ba? Noma za ka yi, kana son fili ka yi noma. To wanda ke so ya yi noma zai roko kuma zai mai kaza da kaza kaza. To fi gonan noman sunanka ya fito aka soki. Haka aka yi. Haka so ya aka yi ka sani ko? To ma'ana sai an tilasta ka kaje ka sayar da mutuncin ka kai maka. Wani ya kawo ka kau da kai, wani ya kawo ka kau da kai, ni noma zan yi. To filin noman ai ana duba, ana duba ga sunan wani kenan aka cire aka yar. Ya aka yi kuma ba labari har shekara. To yanzu mana an karya ma program, dole ka nemi rance ka sai abinci ka ajiye, don wannan lissafin ya karye. Kai shinkafa, kai alkama, kai menene suna zube. Zaman lafiya shine abinci na nan gida. Eh, masara a yi tuwo, balle yanzu wa yake to ga siman vita. In shinkafa ce an noma aje, alkama ce a yi tuwo, a yi burodi, a yi almene da alkama. To noman an hana tun da sunan wane a soki. Kuma aka soki.
Wanda aka soke kuma yake zuwa ya faɗa maka har shekara ta kewayo kana jira ka ji labari, ka ji labari. To sai zama dole ka nemi rance ka sai abinci ka ajiye saboda ka kare mutuncinka. Ai haka ko ba ai haka ba? Ai haka ko ba ai haka ba? Ai haka ko ba ai haka ba? Wani yaro ya bugo waya, muna karatu, dima ya yi digiri tintini, ana magana shi dan suwa menene da menene. Na ce kaga kafin mutum ya zama ahli sunna fa ba ƙaramin aiki ba ne wallahi. Wallahi tallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Kafin ka zama sunna ka riƙe sunna. Mai manzo Allah ce almutamassiku kal qabid ala jamrat. Haka ne. Demotion za a yi ma, kora za a yi ma, kun dai faɗa yau ko? In ce musu ba aiki mai sauƙi ba ne fa ka zama ahalin sunna. Ko kowa sai ku ce ahalin. Wallahi shekaran jiya ya bugo min waya kamar zai yi kuka. Ce malam na ga abin mamaki wallahi, na ga abin mamaki. قال حدثنا صالح بن سهيل مولى يحيى بن أبي زائدة قال حدثنا يحيى عن مجالد عن الشعبي عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال لا يأتي عليكم عام إلا وهو شر من الذي كان قبله. Wani yaro mana wannan FCE lokacin na je sabbatical ina karantar da shi, yaron Hadeja ne da mene da menene. Ya ce mala ai na ce kai kuna noma, muka ɗauki mutane da na dada da aka je aka duba inda ya ce suna noma, na biya kuɗi komai da komai. Ya je ya noma, aka yi noma, aka je aka ga an samu komai abin da ake so. Tun daga nan ban gan shi ba har yau. Ya fi shekara 10. Sai wata ran na zo gareji sai na tarar da shinkafa buhu uku, tsohuwar shinkafa wacce take da ta fi shekara nawa. Ya zo bana nan ya zuba gareji sai ya koma ya tafi. Malam ya za a ce a ƙyale shi. Wata rana na zaune aka ce ga yaron ya dawo FCE yana karatu, malam a kama shi a kada shi a yi menene? Na ce ba abin da za a yi mishi, ku ƙyale shi da Allah da ya halicce shi. A kamo maka shi ne ko a riƙe shi ko na ce ba na ma son in gan shi. Ya sauka lafiya, Allah ya kiyaye gaba. Ba shi kenan ba, har yanzu ban gan shi ba. Kuma waɗanda suka je aka ga shinkafa ta yi waje ne mai ni'ima, mai lema, mai komai da komai, za a samu shinkafa sosai wanda za a ci shekara har sai ya gudu, har yau ban gan shi ba. Kuma almajiri na ne, kuma na karantar da shi. Amma inni lastu a'ani aman akhsaba min amin, ba na nufin shekara wacce aka fi samun abinci da wata shekara, wala amiran khairan min amirin, ko wani shugaba da ya fi wani shugaba, walakin ulama'ukum, walakinna ulama'akum wa khiyarakum wa fuqaha'akum yazhabuna. Wannan duk lokacin zai wuce za su tafi. Thumma la tajiduna minhum khalafan, ba za ku samu waɗanda za su iya maye musu ba. Wa yaji'u qaumun yaqisuna al-umura bi ra'ayihim, sai mutane su zo sai su yi ta kiyasi da ra'ayinsu, abin da ra'ayinsu ya nuna musu da shi za su yi aiki. Ko lokaci ya cika ko? An yi haka ko ba yi haka ba? Haka aka yi haƙuri, kai ma sai ka yi haƙuri. Demotion za su yi ma, korarka za su yi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.